North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. TV na Sunna na kira jama'a ta North East mu duka da mu gane juna don mu so junan mu shine ɗaukaka. Shi ɗan adam ya zarce yanki ko ƙabila, don haka addini ma san baiwa in ɗan adam ya harzuka. Kenan zama lau lafiya ya fi zama a wajen daka. Turmin sarautar hargitsi garin tsiya ɗai zai daka. Jama'ar musulmi har Kiristoci larura an saka na zaman mu tare a North East da cikin ƙasar Najeriya. Duka sai mu rungumi ɗan adam tushe guda ba wariya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron mu, muna godewa Allah maɗaukakin sarki da cikin ƙaddarawarsa a yau ya sa hale mana sake ganawa da ku kai tsaye ta wannan shiri da hukumar kula da raya jihohin arewa maso gabashin Najeriya take ɗaukar nauyin kawo muku a wannan tasha mai albarka kuma a daidai wannan lokaci. Ga waɗanda suke bibiyan shirin makon da ya gabata ko ma makonni 2 da suka gabata, insha Allah kun gamu da kuma jimu da Farfesa Mansur Isa Yalwa, wanda muka tattauna akan batutuwa daban-daban. A wannan mako ma mun sake miƙa goron gayyata ga malam, kuma malam ya amince da gayyatar mu. A yanzu haka muna tare da shi Farfesa Mansur Isa Yalwa, malami a wato shugaban sashen nazarin harkokin shari'a da dokokin addinin Musulunci a Jami'ar Bayero da ke birnin Kano, Najeriya, kuma babban limamin masallacin Juma'a na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke garin Bauchi, kana kuma babban mai bincike ne mai zaman kansa a fannoni daban-daban, sannan maziyarci ne a manyan makarantu a ciki da wajen Najeriya don gabatar da darussa a lokuta daban-daban. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. To Allah shiga wata malam, kai tsaye yau za mu tattauna insha Allah akan batun afuwa cikin tsarin zamantakewar al'umma. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da gaskiya masu bincike suka gano cewa yana ɗaya daga cikin mabuɗai na buɗe ƙofofin tashin hankali da rashin fahimtar juna tsakanin al'umma. Idan aka samu, idan yau ka yi mun laifi ko ka mun wani kuskure, ni kuma in kasa haƙurcewa, in kasa haƙuri in yafe ma ko ma ahuwa. Ga wata malam, a mahangar addinin Musulunci idan aka ce ahuwa, mece ce ahuwa ne?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam Ibrahim mai gabatarwa, ina godiya bisa wannan gayyata. Hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Sunna TV da ma'aikatanta da kuma wannan hukuma da ke kula da ci gaba na jihohin arewa maso gabashin Najeriya. Hakika mu sani afuwa wata jagora ce daga cikin ɗabi'u na ɗan adamtaka, ko a addini ko ba a addini ba. Duk mutumin da ya zama cikakken ɗan adam zai bambanta kansa daga dabba. Dabba ita ce wadda idan dabba 'yar uwarta ta zo ta tunkuɗe ta, za ta ce sai ta rama. Idan dabba ta tunkuɗe ta ta gudu, duk lokacin da suka haɗu za ta ɗauki fansa. Amma ɗabi'a ta ɗan adamtaka ta nuna cewa dole ɗan adam ya yafe idan an masa ba daidai ba. Ana iya wa mutum ba daidai ba ta hanyar ganganci, ana iya wa mutum ba daidai ba ta hanyar kuskure. Ko ta hanyar ganganci mutum ya maka ba daidai ba, ana so ka zama kana da faɗin zuciya, Da yalwar ƙirji ta yadda za ka iya yafewa, ballantana kuma wanda ya maka da kuskure. Abin da ake nufi da afuwa shine mutum ya yi maka abin da za ka iya ramawa, abin da za ka iya yi masa uquba, amma sai ka haƙura baka rama ba kuma baka masa uquba ba. Wannan shine abin da ake nufi da afuwa. Akwai bambanci tsakanin afuwa da gafara a musulunci. Akwai bambanci tsakanin wato afuwa da kuma asafa. Abin da ake nufi da afuwa shine yafewa kuma baka yi wa mutum uquba ba. Abin da ake nufi da gafara kuma, wannan shi aikin Allah ne, shine ya yafe, ya binne ta yadda daga baya ba za a sake ɗauko zancen ba, kuma ya ba da lada a madadin ya yi uquba. Wannan Allah kaɗai shi ke da wannan. To shi ɗan adam ba za a ce ya yi irin wannan ba, don ba zai iya ba. Mutum ya maka ba daidai ba, kai kuma ka yafe, ka fasa masa uquba, kuma ka zo ka bashi lada. Kaga ɗan adam ba zai iya ba. To mafi karanci abin da za ka yi wa ɗan uwanka ɗan adam, ka dubi rata da take tsakanin Ubangiji da bawa. Shi ne ya halicce shi ba, kuma shi ne ubangijinsa. Amma in ya masa ba daidai ba, shi ba afuwa kawai yake yi ba, afuwun kuma gafur, sai ya yafe kuma sai ya gafara. Yafewa shine ya fasa masa uquba. Gafara ita ce ya binne laifin ta yadda nan idan an je ba zai ce da ba kamun kaza ba, ya masa gori. Sannan ya fasa masa uquba a kanta, sannan daga baya kuma sai ya bashi lada a kai. Illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu, illal ladina tabu wa aslahu, Allah ce fa inna la ghafurur rahim. Allah yana yafewa. Fa man taba min ba'di zulmi wa aslaha fa inna Allah yatubu alai. Don haka dai yafiya, abin da ake nufi da ita afuwa ita ce yafiya, ta yadda abin da mutum ya maka za ka haƙura kuma ka danne zuciyarka, ko da kana da halin ramawa, kuma ko da kana da abun uquba, kuma ko da ka fi ƙarfinsa, ka ce mishi zuciyarka tana da faɗin da za ta haɗiye halinsa, ko wane ne shi kuma ko menene ya yi.
An yafe masa.
Wannan shi ake nufi da yafiya.
Na'am. To idan aka samu rashin jituwa tsakanin al'umma waɗanda suke zaune a waje guda ko a yanki guda, har ɗaya daga cikin ɓangarori guda biyun da aka samu wannan rashin jituwa ɗin ya ga cewa zai iya yafewa ko kuma zai iya haƙura da laifi ko kuskuren da aka yi masa, menene muhimmancinta ga wanzuwar zaman lafiya da kyakkyawar fahimtar juna idan aka samu hakan a cikin al'umma?
Kwarai da gaske, aka samu haka, ai an samu ɗaya daga cikin abin da ke tabbatar da cewa mu 'yan adam ne. Amma in ba mu yi irin wannan ba, mun yi rayuwa irin ta dabbobi kenan, kamar yadda na faɗa. Don haka muhimmancinsa yana daidai da muhimmancin zamantakewar mu 'yan adam. Sannan kuma muhimmancinsa yana daidai da muhimmancin addininmu. Addinin Musulunci ya kwaɗaitar, ya kuma zaburar, ya kuma muhimmantar da afuwa. Addinin Musulunci ya koyar da mu a cikin harshen Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi sallama. Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Fa'afu anhum wasfah, inna Allaha ghafurur rahim." Ka yafe musu kuma ka yi yalwar zuciya, Allah mai gafara ne kuma Allah mai jin kai. Allah ce: "Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim." Idan kuka yafe wa waɗansu, kuka yi afuwa, kuka kuma buɗe ƙirjinku saboda karɓar su daga baya, Allah ce kuma Allah zai gafarta muku. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce mana, wato ya gaya mana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan afuwar ita ta sa ya zama na daban. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Allah ya ce wannan sauƙin kan naka da wannan wato tausayi naka rahama ce daga Allah ya sa ka zama kana da tausi da tausasawa gare su. Sai Allah ya ce da a ce za ka zama mai kaushin hali, da a ce za ka zama mai taurin zuciya, to da mutane sun watse maka. Sai Allah ya ce a'a, kar ka zama haka, ka zama mai yafiya. Allah ya san da cewa za a yi wa mutane ba daidai ba. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum adhan kathira. Allah ya ce za a cutar da ku a addininku, Za a cutar da ku a dukiyarku, za a cutar da ku da harshe a magana, za a cutar da ku da duka a aiki. Allah ya ce amma duk abin da aka yi muku ko daga waye ne, Allah ya ce wa in ta'fu wa tasfahu, inda za ku zama masu afuwa, ku zama masu yalwar zuciya da haƙuri akan abu, fa inna zalika min azmil umur, wannan yana daga cikin mafi girman al'amura. Don haka muhimmancin afuwa a musulunci yana da girman da kamar yadda kake so Allah ya maka afuwa, haka Allah yake so ka yi wa ɗan uwanka mutum afuwa. Idan Allah da girmansa da yanda ya fi ka baka yi daidai ba ya maka afuwa, yaya kai da ɗan adam inda iri ɗaya kuke wajen rauni kuma shi ya maka afuwa ba ya maka laifi ba za ka masa afuwa ba? Don haka haƙiƙa afuwa tana da muhimmanci a addinin musulunci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a aikace wato afuwa, irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke afuwa wa mutane. Mutanen nan ba dole sai musulmi ba, 'yan uwansa, kai afuwarsa ta mafi yawa ma akan waɗanda ba musulmi ba. Yanzu ka dubi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin Nana Aisha, take cewa akwai lokacin da ka taɓa shan wahala sama da irin abin da ka sha a Uhud? Ya ce akwai. Ya ce na sha wahalhalu da yawa, amma abin da ba zan manta ba shine wata rana da na samu kaina a lokacin Akaba, waɗansu mutane, wato wata ƙabila da na je na kai musu kaina ina musu wa'azi, ban nemi faɗa ba, ban yi tsokana ba, ban ce su biya ni ba, amma mutanen nan suka hauni da duka da jifa. Ya ce ban farga ba, kawai sai na farka na samu kaina a cikin jini, na samu kaina a yashe, a wofance. Ya ce mala'ika ya zo ya ce da ni, Allah ya ga abin da mutanenka suka yi maka. Mutanen nan kafirai ne. Mutanen nan bayan haka sun tsangwame shi a addini, sun dake shi, sun masa rauni, sun masa jina-jina, har ya suma. Farfadowa ya yi sai ya ga kansa a haka. Ba komi ya musu ba, bai taɓa wa kowa komi ba, amma ga abin da aka masa. Ya ce saboda yalwar zuciya irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wani karin magana da aka ji an ce gaba kamar annabi da kafiri. To bari ka ji annabi da kafirin. Annabi sassan ba gaba yake irin wannan yanda muke magana akan kaman wane kaman annabi da kafiri. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana farfadowa, mala'ika ya ce mishi Allah ya ga abin da mutanenka suka maka, don aka saurari mala'ikan duwatsu. Wannan mala'ikan ya ce idan kana so utbiq alaihimul akhshabain, waɗannan duwatsu guda biyun zan haɗa tsakaninsu in tumurmusa su, in yi kwaran kwatsa kansu, in murƙushe su gaba ɗaya su halaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni ba abin da nake so ba kenan. Ina fatan a yafe musu, ina fata Allah ya musu rangwame, ina fata su zauna lafiya, wata rana za a samu ko mutum ɗaya ne da zai yi imani da Allah, ko su ko 'ya'yansu. Ka dubi albarkacin afuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa duk mutanen gari sun samu tsira. To ya sha irin wannan wa waɗanda ba musulmi ba, ballantana kuma musulmi. Yana zaune a Makka aka haife shi. Mutanen Makka nan Ƙuraishawa suka kore shi, suka tsangwame shi, suka kashe masa mutane, suka nemi kisansa, ya gudu ya koma Madina. Suka biyo shi Madinan za su yaƙe shi a Badar, suka biyo shi za su yaƙe shi a Uhud, suka biyo shi za su yaƙe shi a Ahzab. Suka yi ta binsa da bita da kulli, suka sa masa guba ya ci ya mutu, suka tura dutse a kansa domin ya faɗo ya mutu, suka aika a ja a kashe shi. Duk wannan abun ba su samu dama sun yi ba. Yau gashi Allah ya ba shi ƙarfi, ya je ya buɗe Makka, ta zama tana ƙarƙashinsa shekarun yaƙin Fathu Makka. Aka tara masa su, suna tsammani zai dafa su a cinye, suna tsammani zai sa a tsire su, suna tsammani zai sa a yayyanka su a yi gunduwa gunduwa da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idhabu fa antum tulaqa, ku tafi gaba ɗaya na yafe muku. Wannan shine yafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga muhimmancin yafiya kenan a addinin musulunci.
Na'am. To masu kallo da sauraron mu, muna tare da Farfesa Mansur Isa Yalwa, shugaban sashen nazarin harkokin shari'a da dokokin addinin musulunci a Jami'ar Bayero da ke Kano, Najeriya, kuma babban limamin masallacin Juma'a na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke garin Bauchi, babban malami mai bincike mai zaman kansa, kuma malami da kan ziyarci makarantu daban-daban a ciki da wajen Najeriya don gabatar da darussa a lokuta daban-daban. A Allah shiga ta malam, ka gangaro da bayanai cikakku masu gamsarwa kan matsayin ahuwa a addinin musulunci. To su wane ne ya kamata suka cancanci a yi musu ahuwa?
Waɗanda suka cancanta a yi musu afuwa su ne waɗanda suka yi laifi.
Waɗanda suka yi laifi sun kasu kashi biyu. Akwai wanda ya laifi ya ɗauka daidai ne, alhali ba daidai ba ne. Wannan shine al-mukhti, shine wanda ya kuskure. Mutum na biyu da ya cancanta a yi masa afuwa shine wanda ya san ba daidai ba ne kuma ya yi ba daidai ba. Wannan shine al-khati, mai ganganci. Dukan waɗannan guda biyun suna neman afuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu a musulunci yadda ake afuwa wa wanda ya kuskure. Allah Maɗaukakin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah tajawaza li an ummati al-khata. Allah ya ɗaga ƙafa, ya yafe, ya yi rangwame wa al'ummata idan suka yi kuskure. Muminai suna addu'a, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah, karka kama mu idan muka yi mantuwa ko muka yi kuskure. Allah ce, qad fa'altu, na yi haka, ba zan kama ku ba idan kun yi kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutane da yawa sukan yi masa kuskure kuma sai ka ga ya yafe. Wannan shine ma'anan abin da ake nufi da kuskure, shine kuma ma'anar yafiya akan wanda ya yi abu ba daidai ba amma a zatonsa daidai ne. Waɗannan suna buƙata a cikin tsakankanin muna samun mutane da yawa, a matarka, ‘ya'yanka, a maƙotanka, ‘yan uwanka, danginka, abokan zama, abokan karatu, abokan sana'a. Mutane da yawa za su yi wa juna kuskure, amma shi manufarsa mai kyau ce, amma ba daidai ba ne, baka so haka ba. To mu riƙa yafe wa juna akan wannan. Waɗanda ake yafe musu kashi na biyu shine mutumin da ya ganganci. Mutumin da ya ganganci, da gangan ya maka, amma ka yi haƙuri ka yafe. Mafi girman abin da mutum zai maka a duniya shine ya maka, ya yi kisan kai, ya kashe wani naka. Ba abin da mutum zai maka fiye da wannan.
Musulmi kuma ko wanda ba musulmi ba.
Ko musulmi ko wanda ba musulmi ba zai iya kashe maka ɗan uwa. Ba wani laifin da wani zai maka a duniya sama da wannan. Amma ko shi Allah ya ce ana iya yafewa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, idan mutum ya kashe wani to shi ma a kashe shi. To amma sai Allah ya ce, faman ufiya lahu min akhihi shay, duk wanda aka yafe masa, aka masa afuwa na daga ɗan uwansa. Bayan fa Allah ya ce idan aka kashe maka ɗan uwa, kai ma wanda ya kisan nan a kashe shi. To amma kai kuma idan ka ga dama kace ka yafe masa, fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Wannan ya nuna cewa idan har zan iya maka afuwa don ka kashe mun baba, ko ka kashe mun ɗa, ko ka kashe mun mata ko miji, to akan me kuma ba zan iya afuwa ba?
Babu.
Akan ka taɓa kuɗi na?
Babu.
Akan ka kamare ni? Akan ka zage ni? Akan mun saba da kai a wani abu? Idan muka koyi wannan usulubi na Alkur'ani da ya kawo maganar afuwa a babin kisa, to aina ne kuma ba za a yi afuwa ba? Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da sahabbansa da ya tura su saƙo, sai wani mutum ya kama su ya kashe su gaba ɗaya. Ko a zamanin da, idan a cikin dokoki na yaƙi na ƙasa da ƙasa ba a kashe ɗan aiki, amma wannan mutum ya kama su ya kashe su, 'yan aike ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kamo shi, ana ce masa Thumama ibn Uthal. Da aka kamo shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, yanzu me kake tsammani zan yi maka? Baya da wata amsa cikakkiya. Ya ce, idan ka yafe mun ka cancanta, idan kuma ka mun idan ka rama ka cancanta, idan kuma ka yafe mun ni mai godiya ne. Aka yi haka har kwana 3. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa komai ba, kuma bai ce ya biya ko kobo ba, ya ce je kana yafe maka. Waɗannan da aka kashe musulmi ne mahaddatan Qur'ani, wanda ya kashe su kafiri ne, abokin gaban addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je kana yafe maka. Sumama shi da kansa ya dawo ya zo ya musulunta.
Allahu akbar.
Annabi sallallahu bai ce masa to tunda zan yafe maka ko zaka musulunta. Annabi bai masa wa'azi akan ya musulunta a madadin waɗannan ba, ya ce je kana yafe maka. Shi da kansa ya zo ya musulunta. Kaga amfanin afuwa? Don haka afuwa ana yin ta wa wanda kuka bambanta a addini. To ya kuma wanda kuke addini ɗaya?
Shi kan ba
Ana yin sa wa wanda ya maka kisa, ya kuma wanda ya taba maka kuɗi ko ya taba maka mutunci? Don haka mu gane girmar afuwa zai sa mu gane muhimmancin ɗan adam da yanda addinin musulunci ya muhimmantar da zaman lafiya. Saboda idan ba afuwa ba, ba za a taɓa zama lafiya ba. Idan na ce duk abin da za a mun sai na rama, to ni ma fa duk abin da na yi wa wani sai ya rama. In kuma muka ce za mu yi irin wannan zama, ba mu yi zama irin ta ɗan adam ba.
Na'am. To kamar yadda ka sani, Allah shiga wata malam, a Irin zamantakewa tamu a nan Najeriya, musamman a wannan yanki namu, kamar yadda ka faɗa a baya, na arewa maso gabas, za ka samu unguwa guda ko yanki guda ko gari guda, za ka samu akwai musulmi da kuma waɗanda ba musulmi ba a gefe guda, wataƙila ana zaune ga gida ga gida. To a irin wannan zamantakewa da muke da ita a musamman a yankin jihohin arewa maso gabas da ma sauran sassan Najeriya, ta ina ne abubuwa take shigowa ne?
A wannan abuwa tana shigowa ta kowane lungu. A yanzu a yanayin yadda muke zamantakewa ana samun matsala. Ai na zo da mota ta zan wuce, sai ɗan gidanka ya zo, ni kuma sai na buge shi. Don haka hakika a nan ne za a jarrabe ka a ga yaya haƙurinka yake. Ana iya samu 'ya'yanmu su fito sai su yi faɗa da juna. To yaya za a yi mu kuma wannan faɗan kar ya tasiri ya shigo cikinmu? Ana iya samu waɗansu wayayen cikinmu ko waɗansu wawayen cikinku. In na ce mu ko ku, ina nufi kamar yanzu ana zama tsakanin musulmi da kirista, sai wawaye cikin musulmi, 'yan shaye-shaye, sai su je tsokana, sai su je su taɓa waɗansu daga cikin yaran kirista. To a nan ne ake so a gane, idan har aka zo aka gano su, mu muka ce za mu ɗauki mataki. A nan za ku iya yafewa akan waɗanda aka taɓa, ko za ku ce kuma sai an kashe? Haka su ma za a iya samun wawayen cikinsu zo su kawo hari su yi mana wani abu. A yayin da muka ga cewa an kama su, za a ɗauki mataki, za mu iya haƙura ko za mu ce za mu ɗauki doka da hannunmu? Ina fata kana fahimta. Sannan yana daga ciki kuma irin zamantakewanmu na yanzu, za ka samu wani misali daga cikin waɗanda ake cewa 'yan ta'adda sun aikata waɗansu abubuwa na laifuffuka akan unguwa ko akan gari a da, yanzu kuma gashi ba sa nan. Sai daga baya sai gwamnati ta ce ta yafe musu, kuma sun ce sun gyaru, sun tuba, sun gyaru. Idan ba mu sa afuwa ba, ba za mu taɓa iya ba su dama su sake dawowa cikin al'umma su zauna ba. Don haka ƙarshen abin da dai za a yi shine a ce an kashe mun ɗan uwa ko kai an kashe maka ɗan uwa. Idan na ce ba zan haƙura ba, ba zai taɓa ƙarewa ba. In na taɓa shi, shi ma yana da 'yan uwa, su ma za su taɓa ni. To kaga ba zai taɓa ƙarewa ba. Sannan kuma muna fahimtar cewa ana yin afuwa wato a tsakankaninmu akan wato kowane abu da ya shafi zamantakewa. Idan yanzu aka samu waɗansu sun zo sun kawo hari, abin da ake ce reprisal attacks, za ka samu waɗansu harin ramukon gayya, hare-hare irin wannan abun ba za ta taɓa ƙarewa a zauna lafiya ba matuƙar babu afuwa. To dole sai an samu wasu da za su yi ƙarfin hali su ce mu mun yafe namu, a ja layi, daga yau kar a sake, shikenan. To idan aka samu waɗansu ka iya wannan haƙurin, sai a tsaya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya zo Madina, ya samu an yi shekara da shekaru ana yaƙi tsakanin ƙabilar Aus da Khazraj. Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwansa ya ja layi, suka zama yan uwan juna. Ai dole sai an samu daidai lokacin da wasu ka yi afuwa, domin a yau da aka yi zama, jiya kuma wani ya kashe wani, kaga dole an yi afuwa. To wannan ita ce koyarwa ta addinin Musulunci, cewa wato kowane irin laifi da kuma kowane irin mutum ana iya masa afuwa.
Kowane irin laifi.
Kowane irin laifi. Ai na ce maka babu wani laifi a duniya da ya wuce kisan kai, in dai tsakanin ɗan adam da ɗan adam ne. Amma ko shi ana afuwa, ballantana kuma a ce maka laifin da bai kai wannan ba.
To irin wannan shiri da ita hukumar raya jihohin arewa maso gabashin Najeriya take ƙarfafawa, take ɗaukar nauyin kawowa a kafofin yaɗa labarai, musamman a tasha ta Sunna TV. Wace hanya kake ga irin wannan gudumawa da ita wannan hukuma take bayarwa za ta taimaka wajen ƙarfafawa al'umma gwiwa wajen yin ahuwa wa juna?
A ƙwarai da gaske, yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata ita wannan hukuma ta kula da shi, shine wato neman mutane masu muhimmanci a cikin al'umma, waɗanda ake jin maganansu, waɗanda suke da credibility a wurin kowane ɓangare na al'umma, a ta nemi taimakonsu wajen ilimantar da mutane da wayar da su kai akan abin da ya shafi afuwa. Yanzu kamar wannan shiri da ta ɗauki nauyi wanda Sunna TV take watsawa, zai matuƙar muhimmanci wajen musulmi da suke kallon wannan tasha. Amma wannan tasha galibin masu kallonta musulmi ne. To ya kamata kuma a yi irinsa kuma akan mabiya addinin Kirista. Sannan su kansu musulmin da suke kallon wannan, mutane nawa ne daga cikin al'umma waɗanda suke da damar kallon tashar Sunna TV? Akwai waɗanda su kuma ba sa ma da talabijin ɗin a cikin ƙauyuka da kuma cikin unguwanni. To ya kamata a ce Malamai waɗanda suke kusa da kusa da mutane da waɗanda suke kusa da kusa da ƙungiyoyi, ya kamata a ce ita wannan hukuma ta neme su, ta nemi haɗin kansu wajen ganin cewa sun karantar da mabiyansu akan wannan afuwa. Sannan kuma tana iya kuma kafa wata majalisa da zai zama wannan majalisa tana ƙoƙarin zama da malamai na mabambantan addini da mabambantan al'umma da ƙabilu, a riƙa zama da shugabanninsu, su da kansu su tattauna da juna, su yanke hukuncin mun yafe. To galibi kowace al'umma, kowace ƙungiya, kowane addini suna da mutanen da suke iya yin magana da yawun al'ummarsu. Don haka idan su suka zauna suka ce mun yafe, to zai zama an yafe a madadin dukkan al'umma ko mabiya. Ina gani kamar wannan yana daga cikin abin da ita wannan hukuma za ta kula da shi wajen samar da tabbacin da afuwa. Na biyu shine ya kamata a ce ita wannan hukuma ta yi haɗin kai da sauran hukumomin da suke tabbatar da doka da oda. Ɗaya daga cikin abin da ke hana mutum afuwa shine tunanin cewa in na yafe a yau, gobe za ka sake. To ya kamata a ce akwai haɗin kai da jami'an tsaro, akwai haɗin kai da ɓangaren wato kotuna, ta yadda zai zama akwai kyakkyawan wato abin nan bin doka da oda akan duk wanda ya aikata laifi. Idan yanzu aka ce an yi kashe-kashe, sai aka kamo waɗanda suka yi kashe-kashen nan, sai aka gano cewa da gaske ga suna an yanke musu hukunci, to zai sa nan gaba idan mutane suka gani za su ce mun yafe a kan karan kanmu, saboda mun san da gaske hukuma za ta iya hukunta shi. Amma yafiya idan kana da ganin cewa wato shi wannan ya zalunce ka, gwamnati kuma bata ɗauki nauyi ba, to yafiya ba za ta yi amfani ba, saboda ko na yi yafiya yau, gobe kuma za a sake. Don haka dole ne hukuma ta yi, ita wannan hukuma ta North East Development Commission ta haɗa kai da wato law enforcement agencies, ta haɗa kai da kotuna wajen ganin cewa ana prosecuting ɗin waɗanda suka yi laifi. To wannan zai sa waɗanda suke yin afuwa su ji ƙwarin gwiwa akan yin afuwa.
Akramakallah, jazakumullahu khairan. Masu kallo da sauraronmu kuma, muna godiya matuƙa da lokacinku da kuka bayar, musamman kuka zauna kuka kalla kuma kuka saurari wannan shiri mai matuƙar muhimmanci da tasirin gaske, inda Farfesa Mansur Isa Yalwa cikin waɗannan mintoci da suka gabata muka tattauna akan batun afuwa a tsakanin al'umma. Muna fata waɗannan bayanai na malam za su ƙara wucewa gaba wajen jagorantar samun ɗorewar zaman lafiya ta hanyar afuwa a tsakanin al'ummomi daban-daban da ke wannan yanki na Arewa maso gabashin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Sai kuma wani jikon insha Allahul Karim. Kafin wannan lokaci, a madadin Farfesa Mansur Isa Yalwa da duka waɗanda suka yi hidima wajen ganin cewa wannan shirya zo muku, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Turumin sarautar hargitsi garin tsiya ɗai zai daka. Jama'ar musulmi har Kiristoci larura an saka. Na zaman mu tare a North East da cikin ƙasar Najeriya. Duka sai mu rungumi ɗan adam tushe guda ba wariya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas.